Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka, Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode.
Wannan ƙungiya ta haɗin kan Arewa da samarin Arewa, ƙungiyar Tauraron Arewa, alhamdulillahi mun kafa ta ne don neman taimaka ma mutanenmu a arewacin Najeriya ga halin da muka samu kanmu. Kuma alhamdulillahi ƙungiyar jama'a suna shigarta kuma sun yarda da ita, sun amince mata akan abin da muka gaya musu. Kullun ƙarin shiga ake sosai yadda ma mutum bai zato.
Amma wasu za su dubin cewa kamar wata siyasa ce aka ɓallo da ita ta wani ɓangare.
Eh to, gaskiya ne, duk abin da ka yi yanzu a ce siyasa ce ta wani ɓangare, kuma siyasa ce ba siyasa ba ce. Don duk abin da za ka je ka ceci ko ka taimaka ma jama'a ka, in ka shigo shi mutane za su ɗauke shi ta siyasa ce. Amma mu a nan, kamar yadda aka ji mu shugabannin wannan tahiya, ba ruwanmu da kana PDP, kana APC, kana kowace jam'iyya. Matsayin ka shigo dan ƙungiya ne kai, ba ruwanmu da siyasa da ake. Kamar ni da shugabannin tahiyar da nake gaya mutane babu maganar siyasa a ciki. To ni memba ne na PDP. Na ga to bai kamata ba ce ina shugaban wannan tafiya mun ce ba ruwanmu da siyasa, kuma in dawo kuma a ce ina riƙe da wata katin PDP. Shi sa na rubuta takarda ga chairman na ƙasa cewa na aje membership dina na zama ɗan PDP. Yanzu ni uba nake na wannan ƙungiya, saboda tun da nace haka ba ruwa da maganar siyasa. Amma duk wanda ke son shiga siyasa, dan ƙungiya na zo shiga siyasa, muna maraba da shi. Duk inda muka gan shi, ko wani party yake wannan ƙungiya, muka ga ya cincinta zama member House of Assembly, chairman local government, gwamna, shugaban ƙasa, ko wani zaɓe yake so, in muka ga cincinta zai iya kawo gyara, sai mu ba shi goyon baya. Saboda ka nan matsayin na yanzu ni ba da jam'iyya, ba dan PDP nake ba, na yi resign daga wannan membership don mutane su tabbatar da cewa da gaske muke wannan tahiya. In zama shugaban da nissa muka na wannan ƙungiyar da muke so mu tabbatar cewa da musulman Arewa da Kiristan Arewa da saurayi wanda ke ganin ya taimakawa ya muka cewa ya taimaka.
An sha yin irin wannan ƙoƙari a baya, amma kuma sai ta zo ta wargazar da irin wannan tahiya. Me ya kamata a ce mutane sun yi ganin cewa ba a wargazar da wannan tahiya ta ku ba?
Ai tahiya makaranta ce. Kaga abin da aka yi bara da bara waccan bai zama ɗaya. Kowa yana ji a jikinsa. Da faɗi ake yi idan an yi wannan ga wannan za a yi, amma halin yanzu kowa san akwai talauci a arewa, kowa san akwai rashin zaman lafiya a arewa, kowa san ilimin yaran mu ya lalace arewa, kowa san kasuwancin mu arewa lalace. So in ma ka tsaya a nan ba ƙasa aka wa kowa ba, ban tana cewa ana yi ne nan siyasa. Saboda haka muka yi tunanin me ya kawo wannan rashin haɗa kawunan mu. Amma in muka haɗa kanmu, duk wannan abu ba za a sake samun shi ba.